Turƙashi waiwaye wato adon tafiya, kamar yadda Hausawa ke faɗa, shine yanzu haka Jamhuriyar Nijar dai ta fara preparing ko kuma samun hanyar nasara. Yanzu haka ake ganin cewa ƙasashe da dama na marari da kuma son haɗa gwiwa da Jamhuriyar ta Nijar. Duk da yake dai wasu na yi ma Jamhuriyar Nijar ɗin kallon ƙaramar ƙasa, sai dai a kwana-kwanan nan Nijar ɗin ta gudanar da wasu abubuwan mamaki. Musamman ma ana ganin jajircewa da kuma ƙoƙarin Janar Tiani Abdurrahmani da ma sojoji da ma 'yan ƙasa. 'Yan ƙasar dai ta Nijar iya cewa suna ɗaya daga cikin wanda suka taimaka ma sojojin da kuma ba su ƙwarin gwiwa. Yanzu haka dai ana ganin cewa ci gaba da tsare Muhammad Bazoum, duk da yake dai wasu na ƙalubalantar wannan lamari da sojojin suke ci gaba da tsare Bazoum ɗin. In dai ba ku manta ba, kwana-kwanan nan dai an saki wani wato a minista wanda ya kasance na ɓangaren man fetur da kuma abubuwan da suka shafi ci gaban ƙasa. Yanzu haka dai Jamhuriyar ta Nijar ɗin dai na kan hanyar samun nasara. Yadda za a iya cewa ziyarce-ziyarcen Janar Tiani Abdurrahmani ke tafiya a nahiyar Afirka. Sannan kuma ziyarce-ziyarcen nasa za su mai da hankali ne a cikin gida yanzu haka. Yanzu haka mutane da dama ne ke hasashe da kuma bayani dangane da makomar Nijar ɗin a hannun Faransa. Yanzu haka ƙasar ta Faransa dai tana ƙoƙarin ganin cewa ta sake haɗewa da Nijar a daidai gaɓar da kuma ake ganin cewa sojojin na Nijar ba za su laminci irin wannan haɗin gwiwa da aka yi a baya ba. Ƙiyasi dai ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Nijar ɗin ta yi asarar dalolin kuɗaɗe na miliyoyin sefa wanda za a iya cewa ƙarƙashin mulkin da Faransa take mata. Kuma tun bayan da aka raba gari tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da Faransa, Faransa ta kwashe sojojinta zuwa Benin da kuma wasu ƙasashe maƙwabtaka da Nijar ɗin. Ana dai ganin ba zai yiwu ba dama Faransa ta kwashe sojojinta ɗungurungum daga nahiyar Afirka ko kuma daga ƙasashen da take wakilta, irin ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS. Masu hasashe dai na ganin cewa fitar sojojin a Nijar ya taimaka ma ƙasar ta Nijar ƙwarai da gaske. Sai dai kuma ana ganin cewa yanzu ƙalubalen da Nijar ɗin za ta fuskanta shine abin da ya shafi tattalin arziki. Duk da yake dai ana ganin cewa a ziyarce-ziyarcen da Janar Tiani Abdurrahmani ke kaiwa yana haɗo kan wasu ƙasashen Afirka ne domin dai a haɗa kai a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Duk da yake dai ɓallewar Najeriya a cikin wannan al'amari ana ganin tamkar abu ne wanda zai janyo ma Nijar ɗin wato tawaya. Sai dai wasu na ganin cewa kasuwanci tsakanin Nijar da Najeriya ya ragu matuƙa tun lokacin da aka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da kuma ƙaƙaba takunkumi na rufe bodojin da Najeriya ta yi tsakaninta da Nijar. Wannan shine dai babban abin da ya ƙara kawo koma baya. Sai dai kuma a yanzu haka wasu daga cikin 'yan kasuwa na ci gaba da fidda kayansu wato ta hanyoyi da ake kira wato na gefe ko kuma a ce na daji. Yanzu haka dai ana ganin cewa irin wannan al'amari idan har ya ci gaba, kasuwanci na iya tagayyara tsakanin Najeriya da Nijar da ma wasu ƙasashe, musamman ma wanda suke nan kusa da Najeriya da Nijar. Sai dai kuma dangantaka ta sake ƙulluwa tsakanin Mali, Burkina Faso da kuma ita Jamhuriyar ta Nijar. Kuma wannan dangantaka na zuwa ne a daidai gabar da ƙasashen duniya suka juya ma Nijar baya. Sai dai manyan ƙasashe irin su wato Turkiyya, Rasha da kuma China suna kira da a cire takunkumin da aka ƙaƙaba ma Nijar ɗin. Ciki kuwa da ƙasar Amerika da take ci gaba da yin Allah wadai da wannan takunkumi da aka ƙaƙaba ma Jamhuriyar ta Nijar. Ana dai ganin ƙin sakin Muhammad Bazoum kusan shine abin da ya ja ma sojojin na Nijar shiga wannan hali. Kuma har yanzu sojojin na kan bakansu na ƙin sakin Muhammad Bazoum da kuma ci gaba da tsare shi. Ku ci gaba da tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da abubuwan da ke faruwa a wannan sati da kuma irin yadda kuke ganin za a bi don Nijar ɗin ta ci gaba.